Karrama ɗan adam, mun darajanta ɗan adam. Ashe ɗan adam bai da wani abu da zai yi fice da shi kamar mi? Kamar ilimi. Don haka dai malai ce asabi'u na bakwai, annal ishtigala bit ta'limil kalbi, wato shagaltuwa da koya makare ilimi, aw tsairi ko tsuntsu, aw nahwihi ma ko makarancin wannan, laysa mazmuman, ba abin zargi ba ne. Kaga mutum ya zo yana koya maka training ko shaho ko maiki, yana son ya koya mai training yadda za a je a yi farautar wani abu, ba abin zargi ba ne. Walaysa min al-abas wal batil, baya cikin abubuwan da suke wasa, baya cikin abubuwan da shari'a ta yi inkarin su cewa bai kamata a yi ba, baya cikin wasa. Ma'ana abubuwan wasanni da an ka hana, to koya maka training bai ciki. Bal huwa amrun maqsud, a kai ba ma wai abin zargi ba, al'amari na wanda manufa ce ta shari'a, li'annahu wasilatun li hilli saydihi, domin wasila ce, hanya ce ta halattar da farautar da karin yayi, wal intifa'u bihi, da amfani da abin da ya kamo. Mala ya ce as-saminu na takwas, fihi hujjatun liman abaha bai al-kalbi. Wannan abin da an kai magana in an sanar da kare ya halatta a ci farauta tai, ya ce akwai hujja liman abaha bai alkalbi, ga wanda ya halatta, wato bai akalbi saidin, ya halattar da sayan kare na farauta. Yanzu kun ga tunda Allah ya haramtar da kiwon kare, me hukuncin harkar cinikin kare? Haramun. To amma yanzu kana iya mallakar karen wurin farauta baka saye ba? To ashe ya halatta ka sawo karen farauta da nufin cewa farauta zai ma, ya halatta. Shine mala yake ta fi hujjatul liman aba'a bai akalbi saidin. Fi cikin wannan akwai hujja ga wanda ya halattar da sayan karen farauta. Qala, ya ce li'annahu qad la yahsulu lahu illa bizalika, li'annahu, domin shi wanda ke son yayi farautar, la yahsulu lahu illa bizalika, baya tabbatuwa gare shi ya zama kare mallaka ta sai ta wannan, dan baka zuwa ka kama karen wani. At-tasi'u na tara, fi ishtiratu tasmiya inda irsalil jarihi. Cikin wannan bayanin zaka fahimci cewa akwai sharaɗin yin bismillah lokacin tura abin da ka tura wanda zai yi ma farauta, wanda yake yin rauni in ya kama abin farauta. Wa annahu in lam yusammi Allah muta'ammidan, cewa wanda ya tura abin farauta in bai ambaci Allah ba da gangan, lam yubah ma qatalal jarih, bai halatta a ci abin da wannan abin farauta ya kamo ba. Al'ashir na goma, annahu yajuzu aklu ma sadahul jawarih, mato annahu yajuzu, cewa ya halatta, mi halatta, akalu ma sadahul jarih, abin da wannan mai abin farauta ya kamo, wannan jarih din, a jarihu din, abin da ya je ya kamo mai rauni din, kare na ko shaho na ko wata dabba ta, to duk abin da ya kamo ya halatta. Sawa'un qatalahul jarihu, mala ya ce daidai na wannan abin harauta wanda yake kai ya harauta ya rauni, ya kashe abin amla ko bai kashe ba, daɗa ko ya kashe ko bai kashe ba ya halatta. In ya kashe, kawai abin da zaka diba yayi mai rauni da ya kashe shi, eh zaka ci. Bai kashe ba, shikenan sai ka sa yukarka ka yi bismillah ka yanka. Wa annahu in adrakahu sahibuhu, idan ma'abucin wannan dabbar da ya tura ta yi farauta ya riske shi, wa fihi hayatun, yana da rayuwa mustaqirra, ko da kazo yana da rayuwa tabbatattar rayuwa bai mutu ba, fa innahu la yubahu illa biha, bai halatta illa biha, sai da ita, mita ta yanka, ma'ana bai halatta sai da yanka. Ya ku al'ummar musulmi, waɗannan hadisan duk da muke karantawa da ayoyin da malam ya kawo muna, ya ya fassara muna su, yana yi muna ishara cewa abu kaza bai halatta sai da kaza, duk yana nuna ma bin umarnin Allah. Ya zama kai mumini, in Allah ya ce kaza, sami'ina wa adana, idanu ruhi kake bi. In ya ce a bar kaza, kawai zaka dakata inda ya ce a dakata. Abinda ka nuna muna haka shine ɗaliban manzon Allah. Su a ɗaliban manzon Allah, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kar ku manta wata kissa da ta kwaru tsakanin Umar da wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ne waɗanda cikin 'yan majalisar Umar ne. Kuna fahimta? Wane ne ɗan majalisar? Shine Hurru bin Qais. Wato Hurru bin Qais yana da wani ɗan uwa da ake kira Uyayna bin Mihsan. Kun san abin da ya faru? Uyayna lokacin da ya taho wurin ɗan uwan uba ne. Kuna fahimta? Wato ɗan uwa ne ya haihi yaro. Yaron shi ake kirawa Hurru bin Qais. Kuna fahimta? Sai Uyayna ya sabka wurin matsayin ɗa ne yake. Sai ce yabnu akhi, ya kai dan uwana, laka wajhun inda hazal amir, kana da kima da daraja inda wannan shugaba, fastazilli, neman min izini. Yanzu abin mamaki na ya zama ɗan wanka ko ɗan ƙaninka yana ɗan majalisar gwamna ko ɗan majalisar mai alfarma sarkin musulmi, yanzu don ka ce ya neman ma appointment kana son ganin gwamna, ai ba wani abu ba ne. Don haka sai ya faɗa ma Umar cewa ɗan uwan ubana yana son ganin ka. Sai Umar ya bashi dama cewa ai shi taho. Yana cikin mutuntawa ya zama wanda a kusa gare ka, wani yana son ganin ka ya biyo ta hanya te ka ba da dama. Sai Umar ya ba da dama. To kun san abin mamaki, Yana shiga wurin sarkin musulmi. An ka ce to bismillah yi magana. Yace ya Ibnu Khattab, fa wallahi ma tu'dina aljazala wala tahkumu fina bil adl. Yace kai dan Khattab, wallahi magana ita ta baka ba mu abu mai tsoka, abin da kaka aika muna bai da yawa. Wala tahkumu fina bil adl, baka yi muna adalci. Fa gadiba Umar, sai Umar ya kusata. Kadiba duk adalcin Umar, an samu wani mutumin ƙauye, mutumin karkara ya zo ya yi mai wauta. Umar ya kusata hatta hamma an yuki abihi. Marwacin hadisi ya ce har Umar ya nufa ce ya afka mai ya gama da shi. To shi wannan Hurru bin Qais da dan majalisar Umar, dama shi Umar in kana son ka zan dan majalisa ce dole ka haddace Qur'ani. Don haka mahaddata Qur'ani su ƴan majalisar Umar. Kuna fahimta? Kuhulan kanu au shubbana, ko tsoho kake ko yaro, babu ruwa ne da zaman ka tsoho, ka haddace Qur'ani dan majalisa haki. Yana ganin Umar ya husata yana batun afka ma dan uwan uba ne, sai yake cewa ne ya amiral mu'minin, inna Allah ta'ala qala lir rasulihi, ya kai sarkin mu'minai, Allah mai girma da ɗauka ya faɗa mafa manzo ne. Me ya faɗa manzo ne? Huzil afwa, ka riƙi rangwame, wa amru bil urfi, kai horo da alkhairi, wa adil anil jahilina, ka kawar da kai ga jahilai, in wawaye ma wawanci ka kawar da kai, wa inna hadha min al jahilina, wannan yana cikin wawaye. To shahid a cikin abin da nika so in kawo muku, marwacin hadisi ya ce wallahi ma jawazaha Umar hina talaha wa kana waqafan li kitabillah. Yace ina yi muku rantsuwa da Allah, Umar bin Allah ke ayan nan basar da an karanta mai ita, ya kasance mai tsayawa ga littafin Allah. Ya kace kai Ahlus sunna ka husata a cewa ne don girma Allah ka yi hankuri, Allah ya ce ai kaza, ka ce ustazu Allah riƙe ayoyin ka riƙe hadisanka, ba magana wallahi ya nuna ba Ahlus sunnan ƙwarai hake ba. Don haka abin da ya kamata ana karanta ma ayoyin Alqur'ani, hadisan manzon Allah, ka ji jikinka ya mutu, ka ji cewa an taka ma birkin da babu inda zaka ƙara bawa, sai ya zama ka zama mumini na gaskiya. To kun ga ashe lokacin da aka karanta ayoyi da hadisai ba da shugabanni ɗaya ake ba. Don su shugabanni in sun kai adalci, manzo Allah ya nuna mana ranar alkiyama cikin wani mimbari za a aje su na haske. Ka zo nan kana gani ne kamar yayi kaza yayi kaza, in ya koma yayi abin da abin ƙwarai ranar alkiyama sai ka gane shi cikin haske ana mai jiniya zuwa aljanna. Ka sha wahala nan ka zo can ka sha wahala. Ashe wallahi kai talaka abin da ya kamata gare ka kai ni ka bi Allah. Yana can hadisi ne sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsitina indallahi ala manabiran min nurin, shugabanni masu adalci. To Allah irin namu adalci gare su, irin waɗanda adalci gare ce ma suna da adalci, ko su sun san ba adalai na ba. Innal muqsitina, shugabanni masu adalci, inda Allah a wurin Allah, alama nabiran min nuri, suna bisa mimbarori na haske. Can aka tsankar shugaba excellency ana yi mai jiniya, mala'iku sun kewaye shi za a kai shi aljanna. Amma ba irin waɗanga ba, don wallahi waɗanga ko su sun san ba daidai suke ba. So su wane ne shugabanni masu adalci? Sai manzo Allah ya ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu, su ne waɗanda suke adalci ga hukuncin su da iyalinsu da duk abin da sun ka jibinta. In sun jibinci al'amari za su yi adalci. Abin da ake kira adalci shine daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Ko ubanka mutum ya kashe, in yana da gaskiya ga al'amari ka tabbatar mai gaskiya. Waɗanda haka suka yi, waɗanda da ka saba musu ga fatin siyasa, sai su dibi gidanka sai su ce a yaran da abawa wurin nan. Sai ka ga jikin mutum ya tso zanzana, in shi kenan aggare shi kenan sai jini ne ya hau. Da nan sai a ce wallahi shi na asibiti bai da lafiya, wa kashe shi su. Don haka wannan zalunci ne. Akwai hadisi sahihi, a ƙarshe zan rufe muna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abi Maryam al-Azdi. Ya isko Muawiya yana amirul mu'minina, kowa na saurarawa, ana biyayya, ana komi. Yace kai, da kunne na na ji, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kunne na na ji manzon Allah yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa faqrihi wa khallatihi yawm al-qiyamah. To ku diba yadda ake wa shugabanni nasiha. Yace ya kai sarkin mu'minai, abin da niji da kunne na manzon Allah ya faɗa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da kunne na niji yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina, duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu na al'amarin musulmi, ta zama shugaba, gwamna ko shugaban kasa ko ciyaman ko sana, duk wanda Allah ya ba wani abu na shugabanci, fa haka jaba duna hajatihim, yasa shamaki tsakanin buƙatar su wadda ba dole rayuwa ba, buƙata ma wadda ba dole rayuwa ba. Misali kamar a ce wutar lantarki, irin gyara hanyoyi, gyara kaza, mutane na iya rayuwa ko babu wutar lantarki, suna iya rayuwa ko babu wutar lantarki, amma suna da buƙata da ai musu waɗannan ko babu. Wa khallatihim, da buƙata ta dole rayuwa kamar ruwan sha, mutane na iya rayuwa babu ruwan sha, kamar tsaro. A zaɓi shugaba, shi da kai ne tun farko wurin kamfen ya ce ku zaɓe ni zan yi tsaye in ga an kawo muku tsaro. Ana zaɓe ne sai ya fita batun harka, kuma ya kunnen uwar shagu, kuma sai kamfen ya dawo ya komo ya ce ku yi hankuri ku ya ce a ranka ya daɗe, ka koma gehe a koma gwada wani.
A duk iri guda muke, sai mu ce a kai yanzu ka riga ka yi felin. Manzon Allah ya ce ba a saran mumini so biyu ga rami guda. In ka sa hannunka an ka sare ka, ka koma wawa kake. Shi yasa nika ba ku shawara, wallahi duk wanda a bisa kujera kun ka ga bai yi muku wani abu cikin harkar tsaro ba, in ya hi karin kumallo girma ku kasai. Mu je ɗaya kafin 12 na rana yana korafi BBC, yana faɗa an yi muna, to shikenan suna ne marigayi. Na faɗa muku ɗan siyasa ya hi sun uwa te ta mutu da a ce ya faɗi zaɓe. Shi yasa muka roƙon Allah, Allah duk wanda ya ƙi wani abu cikin harkar tsaro arewacin Najeriya yana da wanda yake yaƙi, muna roƙon Allah ka haka shi 12 na rana. Allah ka sa kafin ranar zaɓe ma bai duniya, ya faɗi ya mutu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ihtajaba Allahu duna hajatihi wa hallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Allah zai sa shamaki tsakanin buƙata ce ta dole rayuwa da buƙata wadda ba dole rayuwa ba da talauci ne ranar alkiyama. Allah bai kallon kowace irin buƙata tashi. Ya Allah, muna roƙonka gwamnatin Najeriya, Allah ka gyara muna ita. Ya Allah, gwamnatin ga ta Bola Tinubu in tana gyaruwa, Allah kai ka gyarawa, Allah ka gyara muna ita. Allah in ka san cikin iliminka na gaibi.